صلوا على النبي المصطفى الكريم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. لا لا محمد يا رب. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، إخواني في الله المستمعين والمستمعات، جميع أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، قدم لكم تحية الإسلامية المباركة الميمونة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ya ku ‘yan uwana musulmi masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, za mu ci gaba daga inda muka ɗaya muku inda wa'annan Yahudawa daga cikin Yahudawan Bani Isra'ila, wasu daga cikin mutanen Bani Rom da cikin Bani Isra'ila suka zo su uku masu suna, akwai Zurbadu, akwai Tamam, akwai kuma Dabis. Su uku nan suka zo. Wanda muka ji cewa lokacin da suke tambayan shi bai ga ya ba su amsa ba, suka ma ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam din to ba wannan shi ba ne. To a nan muka dakata. To a yau za mu ci gaba daga inda muka ɗaya. Wanda bayan haka suka shirya kayan da za su yi yaƙen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kai da shi, su halakar da shi. Kar kawai su je kai tsaye, sai suka kira ga hibbai a cewa muna so ne mu ka ba mu wancan yaron ka kai mu kashe shi. Irin su a'a, kar ku kuskura ku taɓe shi, domin cewa ai kun san cewa abin da Allah ya kaddara zai ko isa ku hana. Ka ce mun ba mu da iko, ba mu isa ba. Eh to kun gani cewa kun ce ku isa ba ku hana abin da Allah ya kaddara zai yi. To kun ga cewa shi ma wani Allah ne ya kaddara cewa shi ne zai zama annabi ƙarshe zamani, kawai ku bar Allah. Da ba gane ya fi su gaskiya. Suka tafi suka jiya. Daga na gaya bai gaje to yadda suka juya ka samu, ya ce wa Abu Talib ka samu ka gudu da yaron nan, kada ka bari su game da kai. Ya zama da wasu abubuwan gyalwa da haka ya ba shi, ya ce ga wannan to ka tafi. Bayan Abu Talib ya tafi ya koma gida, bai ƙara fitowa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Iyakan shi garin Makka sai mutanen garin Makka. Ba dai aje sabon guji ba, a ai shi ba shi ba nan. A je a kashe shi. Ai bai ƙara wannan abu ba, ko ya je ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saka a je wani gwaji ko kasuwanci ko wani wajen ba. Wanda iyakan manzon Allah shi da gida sai gida, yana mu'amala da sauran mutanen garin Makka, wanda da kyakkyawan mu'amala, wanda ya zo cewa a cikin Dalailin Nubuwa na Imam Asbahani, amma da kyakkyawan mu'amalan da manzon Allah yake yi da mutanen garin Makka nan, cewa manzon Allah fa shine mafificin su gujin mutunci. Duk wanda yake mu'amala da su in dai mutunci ne, manzon Allah ya fafi su. Kuma manzon Allah shine mafificin su iya makotaka. Sannan kuma malam ya ƙara faɗa cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine mafificin su iya mu'amala, kyakkyawan mu'amala ne manzon Allah ya fi su. Sannan bayan haka kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine mafificin su kyakkyawan ɗabi'a, in ji malam Asbahan. Sannan kuma bayan haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine mafificin su a wajen haƙuri. In an zo wajen haƙuri to manzon Allah ya fifi su, ya wuce su a wajen haƙuri. Kuma sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance shine mafificin su gaskiyar magana, ne zai faɗi magana na gaskiya. A cikin wannan wanda yake aya shi duk ya fi su gaskiya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan. Kuma sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine mafificin su riƙon amana. Riƙon amana ne manzon Allah ya fi su. Wanda kuma shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama baya fushi, ya fushi har ya cutar da kai, baya wannan abin. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama baya yin jayayya da wani da kaza ne da kaza da kaza, ko kuma gaddama, bayan wannan abin.
Da ma amincin manzon Allah da yake yi na cewa shi ba zai giddima ba, in ka bashi amana yadda ka bashi haka zai riƙe ajiye maka shi salin alan, ba zai kalla maka ka buɗe ya buɗe ya kalla, a'a, iyakan zai ansa ya ajiye shi. Wani Allah sallallahu alaihi wasallam kenan ba. Wanda tsananin amanan shi ne mutanen garin Makkan, amma ba a kiran shi ma da Muhammadin, kawai Amin ake kiran shi, amintacce, cewa ba ka ba shi abu ka gata a maka ba, to ya ai amintacce ne shi da wannan abu. Yasa suke kiran manzon Allah da Amin. Wanda manzon Allah ya tuba da kyakkyawan mu'amalan shi a garin Makka, wanda saboda kyakkyawan baya jayayya, baya gaddama da wani, yana mun riƙo amana, yana da gaskiya ga tausayi, baya nuna cewa ga dai kyakkyawan mu'amalu ne, kyakkyawan abubuwa a tattare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana rayuwar shi har ya kai shekara 25 yana wannan kyakkyawan mu'amalan, wanda har labari ya kai wa sai da tina Khadija bisa ga irin mu'amalar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da hukan amanan shi, tunda ita ma shahararriyar kasuwa ce a garin Makka. Mutuwa su garin Makka kawai su mutumin da bai iya kasuwanci su a ganin su ba wani babban mutum ba ne, ba wani ɗauki wani an share tun da bai iya kasuwanci ba. Tana ta ma ɗaukakkiyar mata ce a kasuwanci. To sai labari ya je mata cewa ga su ga halayen manzon Allah. Yana da dai amana ko ga kyakkyawan mu'amalin shi. Daga nan yana mai riƙo amana da kyakkyawan mu'amala, sai ta nemi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da za ta naɗa shi a ƙarƙashin dukiyanta shi ma ya je kasuwanci. Amma tun da jin irin halayen shi sai ba ta haɗa shi da sauran fatakinta ba, sai ta haɗa shi da bawanta mai suna Maisara. Domin idan za a haɗa yawan fatakenta, mutanen tafiyanta kenan wanda za su je su kasuwanci a ƙarshen dukiyanta, to za su kai yawan Ƙuraishawa dukansu. Kuma ita kaɗai, ba hadda na wasu ba a haɗa nata da nasu ba, nata kaɗai zai kai yawan na Ƙuraishawa fatakenta. Wanda sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi sai ta ji cewa shi ma mai hukun amana ne, ta haɗa shi da Maisara bawanta mai mata aiki, ta haɗa shi da shi. Misali su je ƙasar Sham su kasuwanci, ta ba su kayan kasuwanci. Ana hanya an shiga ƙasar Sham, an tsaya a suƙu Busra, sai suka tsaya a gwajin wani bishiya. Bayan sun shiga suƙu Busran nan, manzon Allah da shi wannan Maisaran suka tsaya a wannan bishiyan. To shi mai faru gaba? Anan za mu dakata saboda ƙarancin lokaci, da mun zo gaba za mu bayani akan bayan sun zo na mai faru. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. صل على محمد يا رب.